Barka da zuwa tashar Madubi, tashar da ta saba nutsawa cikin kundin tarihi, ta lalubo muku muhimman abubuwa da suka faru domin ilmantar da ku. A yau shirin zai duba mulki ne na Paul Biya na Kamaru, wanda shine shugaba mafi daɗewa a ƙaragar mulki a kaf duniyan nan. Ya shafa shekaru 41 yana kan wannan mulki, kuma har yanzu nan da muke wannan magana yana ci gaba da mulkinsa. To, ta yaya aka yi ya zama shugaban ƙasar Kamaru? Wasu irin matakai kuma yake ɗauka da suka dawwamar da shi akan wannan mulki har zuwa yanzu? Waɗannan tambayoyi da ma wasu masu muhimmanci za mu yi ƙoƙarin amsa su ta cikin wannan shiri na yau. Ku biyo mu cikin shirin har ƙarshe. Nahiyar Afirka ta yi shugabanni da dama tun daga lokacin da mafiya yawan ƙasashen nahiyar suka sami 'yanci shekaru 70 da wani abu da suka gabata. Wasu daga cikin shugabanninta ba sa daɗewa a mulki, wasunsu ma ba sa wuce 'yan kwanaki sukan sauka a mulkinsu, wasu kuma sukan ɗau gwamman shekaru a mulkinsu. To amma shi shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya zama shugaban ƙasa ne tun a shekara ta 1982, kenan shekaru 41 da suka wuce, kuma har yanzu nan shine shugaban ƙasar Kamaru. A daidai yanzu da muke wannan magana, shugaban ƙasar yana da shekaru 90 a duniya, kuma ya zama shine shugaban ƙasa mafi daɗewa a karagar mulki a duniya gaba ɗaya. Mafiya yawan shugabannin Afirka da suka daɗe a mulki za ka samu sojoji ne, ko kuma sun fara mulki a matakin soja sai su sauya zuwa fararen hula sai su ci gaba da mulkinsu. Amma shi labarin Paul Biya ya sha bamban, domin kuwa bai taɓa yin aikin soja ba. Ya fara mulkinsa ne a farar hula, kuma har yanzu a farar hulan yake. An haifi Paul Biya ne a watan Fabrairun shekara ta 1933. Ya yi makarantarsa ta alamantare a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru. Daga baya ya ci gaba da karatunsa a ƙasar Faransa. Ya kammala karatunsa na difloma a ƙasar Faransa a fannin shari'a a shekara ta 1961. Daga nan ya dawo ƙasarsa ta Kamaru ya shiga harkokin mulki. Ƙasar Kamaru ta samu 'yanci ne daga ƙasar Faransa a watan Janairun shekara ta 1960. Bayan samun 'yanci, ƙasar Kamaru ta gudanar da zaɓuɓɓukanta na farko, yayin da aka zaɓi Ahmadu Ahidjo a matsayin shugaban ƙasar Kamaru na farko. Ahmadu Ahidjo ya fara mulkinsa kuma ya yi naɗe-naɗe waɗanda za su taimaka masa a wannan mulki nasa. Paul Biya yana daga cikin waɗanda Ahmadu Ahidjo ya naɗa da za su taimaka masa a wannan mulki. Da farko an naɗa Paul Biya a matsayin daraktan ilimi a Majalisar Ministoci a shekara ta 1964. Daga baya aka sake naɗa shi a matsayin babban sakataren ma'aikatar ilimi ta ƙasa a watan Janairun shekara ta 1965. A watan Janairun shekara ta 1968 kuma ya zama shine sakataren gwamnatin Ahmadu Ahidjo. A cikin watan Agustan shekara ta 1968 kuma aka naɗa shi a matsayin minista. An sake naɗa shi a matsayin ministan cikin gida a watan Yunin shekara ta 1970 daidai. Paul Biya yana daga cikin na gaba-gaba a muƙarrabai na mulkin Ahmadu Ahidjo, kuma yana biyayya wa shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo sosai. A shekara ta 1972, ƙasar Kamaru ta sauya fasalin mulkinta ta koma amfani da Unitary System of Government. A wannan tsari sai aka ƙirƙiro ofishin Prime Minister. Wanda aka bashi wannan mukami kuwa shine Paul Biya, shine ya zama Prime Ministan ƙasar Kamaru na farko. A shekara ta 1979, ƙasar Kamaru ta yi wata sabuwar doka. Ayar dokar ta ce, Firaminista shi zai gaji shugaban ƙasa idan har ta Allah ta kasance da shugaban ƙasa ya bar duniya, ko kuma aka tsige shi, ko kuma ya ajiye muƙaminsa da kansa. Saboda haka Paul Biya shi ne ya zama na tabbataccen wanda zai gaji Ahmadu Ahidjo idan ɗaya daga cikin abin da ayar dokan ta lissafa ya faru. Shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo ba tsige shi aka yi ba, kuma ba rasuwa ya yi ba, shi da kansa ya ajiye muƙaminsa na shugaban ƙasa a ranar 4 ga watan Nuwamban shekara ta 1982. Shikenan Paul Biya ya gaje shi a matsayin shugaban ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar. Wannan shine yadda aka yi kenan Paul Biya ya zama shugaban ƙasar Kamaru. Cikin sauƙi, babu tada jijiyan wuya, babu kashe koda mutum ɗaya, ba kuma juyin mulki ba, kawai cikin laluma kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasan ya tanadar ya zama shugaban ƙasa na Kamaru. Shikenan Paul Biya ya fara mulkinsa na ƙasar Kamaru. A lokacin 'yan ƙasar Kamaru da dama sun yi maraba da zuwan Paul Biya a matsayin sabon shugaban ƙasa. Paul Biya ya yi amfani da dabarbaru da dama na mulki inda ya samu goyon bayan 'yan majalisar ƙasar 100%, ya kuma samu goyon bayan ƙasashen duniya. A daidai wannan lokacin babu wanda ya san cewa Paul Biya zai ɗauki matakai da dama da su dawwamar da shi a matsayin shugaban ƙasar Kamaru. Mataki na farko da Paul Biya ya ɗauka shine gabatar da tsarin nan na jam'iyya ɗaya a ƙasa, wato one party system. Kenan babu wata jam'iyya da za ta wanzu a ƙasar Kamaru sai jam'iyyarsa kaɗai. Wannan mataki nasa ya sha suka sosai daga cikin ƙasar da ma wajen ƙasar. Amma haka Paul Biya ya keke ƙasa akan wannan mataki da ya ɗauka. Amma daga baya, bayan ya sha matsin lamba, Paul Biya ya amince wasu jam'iyyu su wanzu bayan tasa. Amma duk da ya amince da sauran jam'iyyu su wanzu, Paul Biya ya riƙa ɗaukan matakai ta ƙarƙashin ƙasa yadda ke kassara tasirin sauran jam'iyyu. An gudanar zaɓen shugaban ƙasa tare da Paul Biya da sauran jam'iyyu a shekara ta 1992, yanda Paul Biya ya lashe zaɓe. Aka sake gudanar da zaɓe a shekara ta 1997, nan ma Paul Biya ya sake lashe zaɓe. Aka kuma sake gudanar da wani zaɓe a shekara ta 2004, nan ma Paul Biya ya sake lashe zaɓe. Ya kuma sake wani lashe zaɓen da aka gudanar a shekara ta 2011. Zaɓe na ƙarshe da aka yi na baya-bayan nan shine na shekara ta 2018, nan ma Paul Biya ne dai ya lashe wannan zaɓe. Kenan har zuwa yanzu shugaban ƙasa Paul Biya bai taɓa faɗuwa a zaɓen shugaban ƙasa ba tun da ya hau ƙaragar mulki shekaru 41 da suka gabata. Amma fa duk a waɗannan zaɓe da suke gudana akwai ƙorafe-ƙorafen cewa an yi ta tafka maguɗi don dai tabbatar da Paul Biya ya sake ɗarewa karagar mulki. A mafiya yawan zaɓen ma Paul Biya shi kaɗai yake takara saboda janyewar abokan takararsa, saboda sun ga ƙarara yadda aka shirya musu maguɗi. Amma sau da dama Paul Biya shi toshe kunnensa yake yi, baya ma sauraron waɗannan ƙorafe-ƙorafe. A farko-farkon mulkin Paul Biya akwai alaƙa mai kyau tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo. Yana girmama Ahmadu Ahidjo matuƙa, kuma yakan nemi shawarwarinsa akan abubuwa da dama na tafiyar da ƙasa. Paul Biya Kirista ne dai daga kudancin Kamaru, yayin da shi kuma Ahmadu Ahidjo musulmi ne daga arewacin Kamaru. Amma wannan bambancin addini da kuma yanki nasu bai hana su ƙulla kyakkyawar alaƙa ba a farkon mulkin Paul Biya. Saboda wannan kyakkyawar alaƙa tasu ce ma Paul Biya ya bar Ahmadu Ahidjo a matsayin shugabar jam'iyya mai mulki ta Cameroon National Union, CNU. Amma fa wannan alaƙa nasu kwata-kwata ba ta yi nisan kwana ba, domin kuwa shekara ta 1983 suka raba gari, wanda ya tilasta wa Ahmadu Ahidjo tserewa domin gudun hijira a ƙasar Faransa. A ƙasar Faransa ne kuma ya yi ta zargin Paul Biya da rashin gudanar da mulki yadda ya dace, tare da kuma yin zargin cewa Paul Biya yana masa wani manaƙisa.
Bayan Ahidjo ya ajiye muƙaminsa na shugaban jam'iyyar, Paul Biya ya ci gaba da tafiya a matsayin shugaban jam'iyyar a watan Septamban shekara ta 1983. A shekara ta 1985 aka sauya sunan jam'iyyar zuwa Cameroon People's Democratic Movement. Paul Biya ya ci gaba da kasancewa shi ne mai wuƙa da nama a wannan jam'iyya da kuma gwamnatinsa. Wannan ma na daga cikin dalilin da ya sa Paul Biya ya maƙale a mulki, saboda shi kaɗai yake da ta cewa a jam'iyyar da ta kawo shi karagar mulki. Paul Biya yana da dabarbaru da dama na mulki yadda yake amfani da su ya tattaro duk wani mai faɗa a ji a ƙasar a jikinsa. Ta haka ne ma ya yi amfani da 'yan majalisa suka cire adadin wa'adi da shugaban ƙasa zai yi a kundin tsarin ƙasar Kamaru. Hakan ya ba shi dama ya yi ta shiga zaɓe yana lashewa ba tare da wani ƙayyada ga wa'adin da zai yi ba a kundin tsarin mulkin na Kamaru. Paul Biya ya sake sa an saka wata ayar doka a kundin tsarin mulkin na Kamaru yadda aka ba wa shugaban ƙasa rigar kariya ta yadda ba za a gurfanar da shi a gaban kotu ba ko da ya sauka a matsayin shugaban ƙasa. A mafi yawan lokuta jam'iyyarsa ita ke take mamaye majalisa, saboda haka baya samun wata turjiya a duk lokacin da ya tura musu buƙata tasa. A ranar 12 ga watan Yunin shekara ta 2006, shugaban ƙasa Paul Biya da kuma shugaban Najeriya na wancan lokaci Olusegun Obasanjo suka sanya hannu kan batun rikicin Bakassi. Wannan sanya hannu nasu ne ya kawo ƙarshen takaddama tsakanin Najeriya da Kamaru, yanda shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya hannanta wa Kamaru wannan yanki mai arzikin man fetur. 'Yan ƙasar Kamaru sun yi ta jinjina ma shugabansu Paul Biya saboda wannan sanya hannu da ya yi. A ɓangaren Najeriya kuwa, 'yan Najeriya da dama sun ta yi wa shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo tofin alatsi ne saboda ya hannanta wannan yanki mai arzikin mai wa ƙasar Kamaru. A shekara ta 1961, Paul Biya ya auri matarsa ta farko Jean Irene Biya, amma ba su samu aihuwa tare da matar ba. Jean Irene Biya ta rasu ne a ranar 29 ga watan Yunin shekara ta 1992. Daga baya Paul Biya ya sake aure, yadda ya auri Chantal Biya. Sun samu yara biyu da wannan sabuwar matar tasa. Zuwa yanzu dai Paul Biya ya tsufa tuku-tuku. A wani taron ƙasashen Afirka da Turai da ya gudana a watan Disamban shekara ta 2022 nan da ya ƙare, Paul Biya ya bar abin magana. Saboda gigin tsufa, an gan shi a cikin bidiyo yana ta maimaita wani magana, yana tambaya ko akwai wasu muhimman mutane a wajen wannan taron, yana kuma ta tambaya ko an gayyace shi ya je yi magana a wannan taro. Daga ƙarshe dai aka gayyace shi ya je ya yi jawabinsa, amma sai da aka taimaka masa wajen zuwa gabatar da jawabin, sai da kuma aka sake taimaka masa aka dawo da shi ya zauna saboda tsufa. Ƙarshen shirin namu na yau kenan. Idan kun ji daɗinsa, ku ƙarfafa mana gwiwa ta hanyar ba mu tukuici na danna mana subscribe da kuma like. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.